أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar 3 ga wata na 9, watan Ramadan. Bana hijiran manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 da shekara 43, irin da ya dace da ranar 4 ga watan 4, watan Afril, lissafi na miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce bayan takaddama sashin Kiristoci na ganin bana shekara ce ta 2000 da shekaru 22. Wacce Allah ya sake ba mu iko na ɗora darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a wannan masallaci na 'yan taya bayan sallamewa daga sallar isha'i da wasu mintoci. To jiya karatunmu ya zo kan aya ta 46 a wannan sura mai girman daraja, Suratul Ankabut. A wannan aya ta 46, Allah ya kirayi masu imani, wato cewa kar su ɓata lokaci wajen mujadala da Yahudawa da Nasarawa. Wanda yake da aikin yi ba zai zauna tsuguna kuma a ta musu ba. To amma kuma an sun kawo wata magana banza da za su lalata hankalin mutane in ba a yi hattara ba, to kuma ba za a tashi da bashi ba, sai an mayar da raddi a ilmance, in ba irin nasu na kame-kame ba. To bayan Allah ya ɗora ma kan wannan shari'a, sai nuna yadda shi Alkur'ani mai girma yake, dukkan ayoyi cikin surori da ya saukar, to shari'a ce gangariya ga dukkan bayi, sai wanda yawa kansa cikas ya ƙi. Allah ce wa kazalika, kuma kamar yadda bayanin nan ya gabata, anzalna ilaikal kitaba, mun saukar da littafi na Alkur'ani mai girma zuwa gare ka, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Inda da ilimi za a yi aiki, to ba kai ne farau ba. Kama anzalna ilaihim Taurata wa gairahu, kamar yadda muka saukar musu da Attaura ta hannun Annabi Musa alaihi salam, muka saukar musu da Injila ta hannun Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. To irin wannan saukarwa ce mun maka, amma kai ne cikamakin annaba, shugaban manzanni, Alkur'anin ya ƙunshi duka. To yana magana wani mujadala. Fallazina atainahumul kitaba, Saboda haka wanda muka ba su littafin Attaura, Allah ya musu arziki, iliminsu ya musu amfani, ka Abdullahi bin Salam, kama Abdullahi dan Salam, babba dan babba a cikin Yahudu, wanda ma faɗa hakan Yahudawa ne. Lokacin da suka zo za su yi wannan irin mujadalar tasu, aka darje aka darje, suka zaɓo, suka ce zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata tambayoyi kaza da kaza da kaza, in ba annabi bane ba zai iya ansawa ba. Kuma Abdullahi dan Salam ya zo da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya karantar da shi shiriyar musulunci, take ya musulunta. Sai ce to bari ya gaya masa sharrin Yahudu. Ya ce shi zai dan a saka ya shi a nan, za su zo tawaga guda, in sun zo su ma kowa ya tau da tambayarsa, za a zo a yi ta'annuti. To in sun zo ka tambaye su game da ni, ji Abdullahi bin Salam. Da suka zo sai manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambaye Yahuda game da Abdullahi dan Salam. Suka ce Abdullahi dan Salam, suka ce babba dan babba, ai babba ne cikinmu, wanda ya fito daga babban gida mai daraja, mai albarka, mai ilimi. Ba an samu amsar ba daga gunsuwa, daga gurinsu. Shikenan sai kawai ya fito ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da an koma an yi wani zama ko mai. Sai suka ce walaƙantaccensu, lalataccensu, wanda ya fito daga gidan banza. To da Allah mai hankali ya ce zai karɓi addini a gun Yahudu, mutumin da yake shi ƙarya a gurinsa da yaudara, wato da ƙwafi ba hujja, aikinsa ne. Wanda dai ya kama wannan ya ce zai jagorance shi, ta wuta za su. Sai dai inda shi ɗin Yahudin da Nasaran sun tuba sun karɓi musulunci, to Abdullahi ɗan Salam ya ba su babban misali. To saboda haka wanda aka ba shi littafi, ilimi ya zauna daram, ya karanta, ya fahimta, ya yadda, ya ga gaskiya, ya karɓa, kama Abdullahi dan Salam, ilimin sana'ar Taura da Injila ya ma Alƙur'ani ya ma albarka, ya musulunta, ya san Alƙur'ani daga Allah ne. Saboda haka wanda aka ba su littafi, Allah ce yu'minuna bihi, za su yi imani da Alƙur'ani. Ba su kaɗai ba, duk wanda da ya ce yana riƙe da wannan littafin ne da gaske yake. Wa min ha'ula, daga wa'annan mutane naka, dan daga ranar da Allah ya aika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar tashi alƙiyama, mutum in ya ga dama amma bai ga dama ba, yana cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In ya karɓa, sunansa musulmi; in ya ƙi karɓa, sunansa kafiri. Saboda haka wa min haula, daga cikin wayannan mutane naka, man yu'minu bi, akwai wanda zai yi imani da Alƙur'anin kamar yadda Abdullahi dan Salamu yayi. To wayansu kuma fa ba za su yi ba. To wanda ya ƙi yadda, to dan musu ne, musu mara hujja. Saboda haka Allah ce wa ma ya jahadu bi ayatina, ba wanda zai yi jayayya game da ayoyinmu bayan sun riga sun bayyana ƙarara ya gansu, illal kafirun, face kafirai. Da haka Yahudin da bai musulunta ba kafiri ne, Nasaran da bai musulunta ba kafiri ne, ba magujan da bai musulunta ba kafiri ne. Dan mai dukkan su ba wanda baya jayayya da ayoyin Alkur'ani. Allah kuma ya ce ba wanda zai jayayya da su sai mutane kafirai. Ci gaba.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Wato idan mutum ya lalace, irin duk karatun da ya samu Sai je ta wahala, ya bi dare ya bi rana. A ce aka ga kana karatu a idanka ya yi ja, ya ce ina shirya musu ne. Ya je ya ɓata takardar wani ko ya yi suka, in ya gana karantar da gaskiya ya ɓata don kan mutane su ƙaru. Allah ka tsare mu daga mugun aiki. Allah ka nesanta mu daga sharrin ulama usu'i. Yawwa, kamar ulama bani Isra'ila da yaransu a kowane zamani. Thumma shara'a ta'ala, sai Ubangiji Madaukakin Sarki ya shiga fi bayani wa menene, fi bayani nasbu dalili. Sai Allah yana bayanin girka hujja, kafa dalili ala kaunil Qur'ani mu'jiza, bisa cewa Alqur'ani mu'jiza ce gagarau daga Allah, ba wanda zai iya kwatanta kansa ya ce a taru a ƙago sabon Alƙur'ani. Mu'jiza ce, ba dama. Yan ɗare ko an zo an ce to sai su faɗi yadda suka samu Salatul Fati har suke gwada shi da Alƙur'ani in ba kafirci ba. Sai suka ce to ai akwai inna fatahna laka fatahan mubina, akwai kaza kaza, wai sun tsakuro can, sun tsakuro can. Aka ce daga ina? Aka ce to daga Alƙur'ani wai aka haɗo. To yaya ya rikida kuma ya fi Alƙur'anin tunda a ciki ma aka ciro? Ya ga magana ce ta banza mara kan gado, kuma sharrin Iblis ne da muguwar zuciya. Me yawa jaba a yi musu wa'azi a ce ku dawo ga Allah, a daina turjiya a ga abin da ba hujja. Ba ku da yadda za ku yi ku samo hujjar da za a ce maganar wani Allah ta kai ta Allah, ba wannan gurin. Ubangiji ya ce dangane da girka hujja da ta nuna gaskiyar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba wanda zai je samo wata falsafa ya jefa wa mutane ya ce ai abin da ya sa shi dama ya gogu da karatu ne, profesa wane ne ko baharul ilmi wane ne, in ya rubuta littattafai ya yi kaza ya kaza, shi ya sa ya kaga. Sai Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai kai baka kasance kana yin karatu min qablihi, gabanin ai maka wahayin Alqur'ani, kai baka san ma baki ba, baka rubuta wasiƙa ka ce ga alif ga ba ga ta ga sa ga ABC da dika kaza, kai baka cikin masu wannan. Min qabli, kafin a ce an saukar da Alqur'ani gare ka, baka cikin marubuta, baka cikin makaranta. Balle dan falsafa ya ce ai dama dan profesa ne shi yasa yayi. Ba wani abin da kake yi na karatu min kitabin, na daga wani littafi. Sannan Alƙur'anin nan kai ba mai iya rubutu ba ne. Wala ta khutuhu bi yaminika, kuma ba inda kake rubuta shi Alƙur'anin da hannunka na dama. Saboda haka zaka ga dalla hadha ala anna al-khatta yuzawilu bil yamini. Aka ce to rubutu fa da dama ake. Fama muke da yara maza da mata, ga yaro kawai ya ɗauko wato kurasa exercise, wai ya kama alƙalami da hagu. Ya za ka rubutu da hagu? Ya ce haka yake jin daɗi. Na ce ruɗin ka shaiɗan yake. Zo in za mu ina muna yi, ka rubuta alif mu kwana biyu kana alif da hannun dama, to sai ka koya da dama. Yawwa, domin rubutu da dama, wanda duk yake rubutu da dama yana ibada ne. Ibada kuma Allah na bayar da lada ga mai rubutu. Ba dama kar mu ci abinci da hagu, kar mu fara sa wando da kafar hagu, kar mu fara sa takalmi da kafar hagu. Yawa, kuma kar mu ci abinci da hagu da dama. Ka ga mutum ya ɗauki cokula guda guda, ka rasa da wani hannun yake ci. Musulmi da hannu, wato da hannun dama muke cin abinci, da hannun dama muke shan shayi, da hannun dama ma muke cin burodin shayin. Wani ce ta a'a, ai to a riƙe shayi da dama, a riƙe burodi da hagu, ya gaya maka? In ka riƙe da hannun hagu burodi, to ga shayi idan na haka Na bismillahir rahmanir rahim, ko kaji ko baka ji ba, akwai bismillah. Da mai na ɗauka? To idan da buroda nan sai yi hakan, gutsuro da mai na gutsura, sai sa a baki, da mai nasa. Ashe za a iya shan shayi da burodi da hannun dama don mu samu dace da koyarwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mai ƙoƙari mu yaƙi rubutu da hagu, yawa mu yi shi da dama. Kuma karka je ka samun falsafa, yawa, domin kaga rubutun Muhammadiya idan za fara alif ba ta sa, kun ga daga daman zanta wannan tafiya na tafiya yayi. Na boko kuma ta hagu za a fara, to amma duk da haka da dama zan riƙe rubuta a ba ca da na tafiya. Da wani hannun nake yi? To da rubutun Muhammadiyar da rubutun bokon da dama za mu samu lada. In kuma naka hannun ya kakare, ka buga ya gagara, to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗorawa rai wato sai abin da ran zai iya. Kaga ko 'yan dambe akwai bahago, ya ce bahago tausa dama, shi damarsa yake jin tausayi kar ta yi aiki. Amma da yan ba ta ɗauro ba, to duk abin da za mu yi da dama. Ko bahago wanda a filin dambe yana yi da hagu, ya fi jin daɗin naushi da hagu, to ya koma cin toma da hagu. To saboda haka inda ya daure za mu ci da dama, to a daure a rubutun ma da dama. Yawa, wala ta khutuhu bi yaminika, ba ka rubuta shi da hannunka na dama, ashe ba da hagu ake ba. Li'annahu ibada, dan shi rubutu ai ibada ce. Idan inda manzo Allah nabi sallallahu alaihi wasallam marubucin littattafa ne kan ai masa wahayi, yana cikin profesa wane da wane masu wallafa da kaza, inda haka ne, idan wato laukunta ƙari'an katiba, inda kai marubuci ne tun da, da kai makarancin littattafa ne tun da, lartabal mubtilun, da masu barna sai su yi shakka su ce wannan gogegge ne fa, ya ce an sauka masa da Alkur'ani, kagawa yayi? To bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, to ya za ka yi kuma ka ce wai kagawa yayi? Allah ya toshe wancan sharrin nasu. A gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce:
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ya girka hujjoji ya kafa su nuna gaskiya Alƙur'ani daga Allah ne, manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zababben Ubangiji ne na kan gaba da Allah ya mar wahayin Alƙur'ani. To masu nema su jefa shakka da kokwanto na ko kai ka rubuta ko kai kaza, bal Allah ya ce to a buga wannan magana anil irtiyabi gabarin cewa wai da kokwanto a ciki, a doki wannan gurin, ba haka ba ne. Domin Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, wato ya yi bayanin da aka fito da shi yadda za a gane laisal ƙur'an min mai irtabu fihi. Shi Alƙur'ani ba abin da wai za a tsaya ne ana kokwanto a kansa ba. Huwa shi Alƙur'ani allazi ji ita bihi, wanda ka zo da shi ya Rasulallahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayatun bayyinat, ayoyi ne a filin Allah. Kuma ga wani abu da za ka san daga Allah Alƙur'ani yake. Jama'a, waye mahalicin kowa, mahalicin komai? Allah. Allah ne. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wake bamu? Allah ne. Wa zai zaunarwa da mutum hadda? Allah ne. To sai ya ce fi sudurin lazina utul ilma. Allah ya ajiye haddar shi Alƙur'anin Da fahimtarsa a cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi, su ne mahaddata. Karatu ba na tatsine ba, ga haddar, ga sanin fasara, ga aiki da abin da Alƙur'anin yake faɗa. Ko mutum ya zo ya ce maka bari zai yi maka a zo a yi musaffa da shi, sai aka kama shi ya tuɓe da daddare yana watsar da takarda Alƙur'ani, a ce mara utul ilma. Yawa, to shi ayoyi ne bayyanannu, Allah ya ajiye su fi sudurin ladina utul ilma, a kirazan waɗanda aka ba su ilimi, su ne almuminina, masu imani, ya hafazunahu, suna haddace Alƙur'ani. Mutum malam, ba abin da za ka yi mamaki irin kai da kanka da daddare ka tashi ka rattaba wasiƙa, ga ka da gogewa karatu, manufar rankan kake so, in ka ninke ta ka ajiye da safe, ka ce bari za ka zo ka karanta ta da safe, ka sa a cikin zarf ɗin wannan ambulan ka aika. In ka zo ka sake karanta da kanka, za ka ɗauko alƙalami kana soke wani, ka kasa haddacewa. Kuma inda wani zai zo ce ba an ce ka riga ka rubuta takardar tun jiya ba, maimaita abin da ka ce, mutum ba zai iya ba. To wasiƙa ka sutura ɗaya ko biyu za a haɗa ta da surori 114, amma sai ka zo ka tarar da mutumin da ba Balarabe ba ya ɗauki alƙalami ya rubuce Alƙur'ani tun daga wato Suratul Fatiha har Suratul Nasi. In ma za ka yi ta Bahaushe, tun daga Bakara har Nasi, sai mutum ya rubuta. Wani ma ana magana da shi, shi baya jin Larabci, amma ya haddace. Wa ya aje haddar akan mahaddaci? Sannan kuma sai ka zo kana ɗaukar karatun hadda Alƙur'ani, malami masani yana maka sharhi. Wa ya zaunar da fahimtarsa a zuciyoyin masu ilimi? Allah ne. To nemo wani littafin shi ma da ka ɗaga kama kirari in ba Alƙur'anin ba, a zo a rufe shi, a sa mutane su zauna a kan kujera su yi musabaka da kama gani. Akwai ɗaya a duniya? To amma da Allah, an mutum ya je filin musabaka, mahaifin ɗa ne zai tsaya yana mamaki, shi ya haife shi, gashi yana karatun da shi ba zai iya ba. To wa ya zaunar wa ɗan? Wa ya zaunar wa ‘yar? Aka ce har ya na ce i mahaddatan da muke da su ‘ya'ya mata, ai Allah yawa da su. Abin da ya sa ba ka ganin su, bin ba ido bai na amfasin rijal wa nisa ne, ba ma ɗauka su muna yawo da su. Amma ranar da Allah ya sa aka gamsu da aƙidarka da gaskiyarka da riƙon amanarka, wani gurin idan ka je kai aure a wajen ahalin sunna ɗan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, aka zo da wali da ainihin wanda yake wakili, ka zo ka saurari yadda suke magana, gangariyar magana ta gaskiya. Wani waliyin sai ya ce to wannan takwabi ne mai kaifi biyu, ya haddace Alkur'ani tun shekara ta kaza, ma ya yi musabaka. Yawa, ya ce to shi kuma wakilin yarinya sai ya ce wannan ma mahaddaciya ce. Wakili, waliyin yariya, wakilin namiji ya faɗa game da nasa ko? To kai in ba wannan irin zamani na zinare ba ga wanda ya riƙe addini, a ce yawancin ɗaurin auren 'yan ahalin suna da alarama da alaramiya, yawa, da dokta da doktiya, ba wanda ba mu da su, ko ba haka ba? Kun ga ranar karatu ko? So da haka irin wayannan guraren nake ƙara wato kira gare mu, mu rungumi littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Kuna gani na yau ɗin nan, to daga Potiskum nake. Mun je halartar jana'izar wayannan manyan maluma da Allah ya sa suka cimma ajalinsu jiya. Shugaban malaman jihar Nasarawa, Malam Siraj Alhaji Sabo, Allah ya mar rahama. Ba sai na faɗa ba, ku ɗauki kaset ɗinsa, ku ɗauki bayanansa. Idan yana maka bayani na Alƙur'ani, na hadisi, na bayanan hadisai da littattafa na fiƙihu, kai ka san Allah ya cure malami ya ajiye a gurin. Allah ji kansa ya rahamshe shi. To ku duba alaramman da aka haɗa shi da shi, babba sai babba. To iyalin Alaramma ita ma ranar Allah ya karɓi rayuwarta. Sannan ga wani ɗan agaji da ya ansa sunansa, Malam Adamu, Malam Adamu namiji, Allah ya mar albarka, Allah ƙara ma taimako, Allah ya yawaita mana irinsu. Kowa kowa jama'a ku sani, na Allah baya karewa. Insha Allah gobe za ku gani gurin da yake tafsirin nan an tura malami zai je ya dora. Na Allah baya karewa. Allah ka ƙara mana yalwata cikin imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana. Sannan muna da yaro wanda yake ni zan iya kiransa yaro ɗin, wanda idayar baƙi daga hannun malumanmu ya yi a Bakos, ya zo ya zamanto ɗan sanda gogegge mai amana. Duk inda aka kai shi ofis, sai kaga wanda yake jagorar gurin, ko da ba musulmi ba ne, ya yadda da Ishaqa Abdullahi yake ne. Malam Gida ɗaya ya manta magana da ya gaya min ɗazu, ko kuma ya fita waje. Ishaqa sunansa, Ishaqa Ibrahim ko Bafullace ne, mutumin Bakos. A daɗe ana yi sai gaskiya. Tun da ya shiga aikin 'yan sanda, duk ranar da aka tashi aiko bayani sai an rubuto rubutaccen yabo, saboda ya yi gaskiya, ya riƙe amana. Shi kuma nasa ajalin jinya ya yi, shi ma jiya Allah ya karɓi rayuwarsa. Da ka yau mun raba aiki ne, sashinmu suka yi Potiskum kamanni da abokan tafiya na, sashinmu suka tafi Bokos, sashinmu kuma suka tafi wato Kebi, Kafi ko Kafin Ɗanya Musa. Yawwa, duka dan ta'aziyya. Dama rayuwa duniya kenan, ba a ragi dare ba za a ragi rana. Sai dai ni akwai abin da na sani, kuma ko mutum ya sani shi ma ko bai sani ba, haka abin yake. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa zai cika ne a ranar da kwanansa ya ƙare. Wallahi mutanen nan da muka ba da sanarwar rasuwarsu, ba wanda zai kawo yau a duniya. Iya inda Allah ya ɗeba musu nan suka tsaya. To amma jama'a, mutum ko shugaban ƙasa ne a ƙasarsu ko gwamna ne a jiharsu, irin bayin Allah da suka taru wajen yi wa wa'annan bayin Allah sallah, to Allah ji kansu, Allah kyautata mu bayan tasu. Ka jama'a 'yan Najeriya, musamman mu al'umma musulmi, mu ƙara gode wa Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, taron da aka yi don irin jihohin can na kan ruwa ba su kai yawan taron da muka yi yau a Potiskum ba, ba su kai ba. To amma Allah wadan naka ya lalace, sai ka zo da wai musulmi wa ya zo yana so ya karya wa musulmi zuciya. Eh, ai yanzu an ce za a yi wannan irin rijistar da za a yi sabuwa, wai shine idan ka yi ta 19 kaza taka ta lalace, sai dai an sake wata sabuwa. To wanda suka ce ai hakan nan, wai 'yan INEC ne suka faɗa ko 'yan majalisa? Ya kamata jama'a kar ku banni ne ɗaya, a dinga musu tambaya. Yanzu misali a ce an yi rubutun mu mun shekara 20 da rijista misali, rijistar nan ita za ta tashi da kanta ta manna kanta ko ɗan adam? To an bani misali shekara 20, ni ɗin ni ne ko ba ni ba ne? To don me wani zai zo ya ce wai in tun daga 19 kaza ne wai ta ɓaci? To takardar ce ko mutumin? Idan ni mutumin ne mai jefa rijistar, ka bani ita da sunan INEC da sunan gwamnati ta shekara 20 a hannuna, ni ɗin ne kuma ni kuma ɗan Najeriya ne. To kana da hujjar da zaka zo zan jefa ƙuri'a ka ce min, "Oh, taka ta lalace"? A to na zama ba ɗan Najeriya ba kenan, ba ni ɗin ba ne kenan. To me yasa kuke shiru ne ba kwa magana?
Wannan magana kuna jin ta kishin kishin ko munafunci ne. Mutanen da ba su da kowa ne suke so kai da kake na ce, "Ah, Allah sarki, ai da tun na tun kaza kai, amma ni ne a na tun kazan ma ni dan Najeriya ne, kuma a ƙasar tamu na cancanci zaɓe. Don me za a ce min tun da na yi lokaci kaza wai ta lalace? Ni ne nake ba kaina? Gwamnatin da ta ɗau INEC ɗin, INEC ɗin za ta ware wasu ne ta ce wasu su yi?" Da Allah, an za a yi gaskiya, a yi gaskiya. Ko jama'a, duk yawan nan namu kun zuba ido wanda baya nan ya zo ya yaƙi da mu. To gaji majiya turanci yawa, wasu sun ce a rubuce ma an ce permanent voters card. Kaji manya. Allah to Allah taimake mu. Saboda haka a tsare wannan gurin, suna fesa wannan ƙaryar, kar a yadda a bata dama. Ɓarna ce. Ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, wanda ya cancanci jefa zaɓe ya cancanta tunda yana da ransa kuma ɗan ƙasar ne. Ba dama ka ce mar ai na tuntuni ta baka, yanzu ta fidda kai daga 'yan Najeriya. Wannan ba zai yiwu ba. In kuma kun yarda, kun shiru. Ci gaba. Wa ma yajhadu bi ayatina. Jama'a, alqur'anin nan yanzu ko a masallacin nan mahaddata alqur'ani dubu nawa ne? To ina wani littafin mai wannan mahaddatan? To idan da imani, ganin mahaddaci kawai ya kamata mahaddaci na yawo, wanda ba musulmi ba su ta tuba, don za su nema a cikin nasu littafin su rasa guda ɗaya irinsa. To idan har yanzu mutum ya ga gaskiya, hadda alƙur'ani, ga mahaddata na mutum yana tsaye yana yi, ana ji ana gani, ga alƙur'anin hannu ana gani. To wannan aya ta kai aya. Wa ma jahadu bi ayatina, ba wanda zai jayayya da ayoyin mu, inji Allah, illa azzalimun, sai azzalimai. Yahudu zalimi, Nasara zalimi, dan magiro azzalimi. Wanne wanda ya ce zai yi jayayya da gaskiya don kafircinsa. Allah ya tsare mu daga gare su. To dan mutum sunansa azzalimi, in zalunci yake ji ya fi dan corona ne. To sai mu zuba ido mu shiru dan shi azzalimi ne, ya bata ƙasa, ya bata alheri? Wallahi komai yawan azzalumai, mu riƙe gaskiya. Komai yawan azzalumai, mu riƙe adalci. Komai yawan azzalumai, wato mu riƙe amana. Mu za mu yi nasara a kansu, wanda zai ba mun Allah ne a duniya da lahira da ikon Allah. Allah ka mana wannan baiwa. Ci gaba.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Jama'a, duk annabin Allah, manzon Allah, akwai wanda shi yake ƙaga ayoyi ya ba kansa? Tun da kaji an ce Rasulullahi, manzon Allah, alaihimus salatu wassalam, ai ba maganarsa ba ce, shi aiko shi Allah ya yi. So da kan wani yana so ya ce zai yi jayayya da manzo, ya ce to ka canja maganar mana, ka faɗi taka ta kanka. To shi manzo baya canja magana, don shi baya shi ya aiko kansa ba, Allah ne ya aiko shi. To so Yahudu da Nasara masu musun gaskiya da mashirikan Maka masu musun gaskiya sanda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita zuwa gare su, wa qalu, sai suka ce, kuffaru Makkata, kafiran Maka na wancan lokaci, sai suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, dan menene ba a saukar masa da wayansu ayoyi daga wajen ubangijinsa ba, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ayoyin ma ba su faɗi ɗaya ba. A ƙira'ar kuma a wani wurin zaka tara ayatun. To wanda ya ce ayoyin da kuke ci a saukar masu kana kaci Salih, kamar taguwar da aka aiko Annabi Salihu ta fito daga dutse, shi me yasa ba zai fito da taguwa a dutse ba? Yawa, wa asa Musa, Me yasa ba aiko masa da sanda idan ya sake shi ya zama maciji, in ya sa hannunsa a aljihu ya fito da shi ya dinga yali-yali? Me yasa bai ya zo da wannan ba? Yawa, wai suna so wai za su yi wa ma'idatu Musa. Me yasa ba a saukar masa da kaɓaki na tuwo da miya da nama daga sama, kowa na gani, a sauko a ci kyauta ba? Yawwa, wai da wannan za su yi fada da Alkur'ani. Sai Allah ya ce ƙul ya Rasulullahi, ƙul, ka faɗi, lahum, a gare su, su kafiran, innamal ayatu indallah. Ya ka saukar da ayoyi, ni ba fa aiki na bane. Indallahi, a wajen Allah ayoyi suke zuwa, ba ni nake kawowa ba. Saboda haka tunda ayoyi daga Allah suke, ba ni nake kawo ayoyi ba, to shikenan. A gaba ya ce mai wa inna ma ana nadhirun mubin. Ya ka ni ɗinnan da kuke gani na nadhirun, wani mai gargaɗi ne, gargaɗi wanda na ga yana kafirci da shirka da munafunci da zalunci, in ce ka tuba ka daina ka musulunta, in baka tuba ba za ka sha wuta a lahira, ba ran da kuma za ka fita. Ni kun ji aiki na, ni ba ne nake saukar da ayoyi ba, Ubangijin da ya aiko ni ne yake sauko da ayoyi. Ni kuma idan na zo zan muku gargaɗin, ganin idan ku ba zai hana faɗi gaskiya ba. Bayani na na gargaɗin mubin, mai bayani ne a fili. Ci gaba.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah madaukakin sarki ya ce awalam yakfihim, ashe bai ishe su ba abin da suke nema cewa a saukar da aya, fi ma talabu, abin da suke nema a kawo raƙuma, a kawo to daga sama a to inda ayoyi suke so. Anna anzalna alaikal kitaba, tabbas mu, inji Allah, anzalna alaikal kitaba, mun saukar zuwa gare ka littafi, wato Alqur'ani, yutla alaihim, ana karanta Alqur'anin a kansu suna ji. Fa huwa ayatun mustamirra, shi Alqur'ani aya ce wacce ba ta katsewa. Ai yanzu malam ka zo ka ce a wani Yahuda ya tashi ya zo yana magana sanda Annabi Musa alaihi salam ya bigi ruwa, teku ta dare, aka ce to zo mu ta saka a gaba sai ka nuna yadda aka yi. Kun ga ai an yi ta din, amma yau za ka iya nuna ta? Ta wuce. In ka zo ka ce za ka tara mutane ka nuna ranar da raƙuma ta fasa dutse, Ubangiji ya baya dutsen umarni, sai mu ce ya naƙuda ya haife raƙuma, taguwa. Yau in kana son ka nuna, ina za ka kai raƙuma ta fito? Ta zo ta dammara su ta wuce. Idan ka ce za ka tara mutane gaddamar Yahudawa da suka yi wa Annabi Isa, suka ce ba za su yarda da shi ba sai an saukan musu da kaɓaki yawa na abinci daga sama, tuwo da nama da kaza. To yau idan ka zo ka ce a taru za a saukar da kaɓaki daga sama, za ka iya? To amma ayoyin Alƙur'ani shekara nan 1443 na hijira, ga shekara 13 na fara sauka Alƙur'ani. Yanzu mai muke karantawa jama'a? Ayoyin Alƙur'ani. Idan an zo za an ce zo ka ba da ayar, ba ga Alƙur'anin ba, ba za mu zo mu ba da shi ba? Shi ma Alƙur'ani ya katse ne? To wa'yancan sun zo sun yi aikinsu, kuma abin da suka yi gaskiya ne, sun wuce. Ga Alƙur'ani shi kuma a hannunmu har yau. Kafiran yau wanda duk ya karatu sai ce gaskiya Alƙur'ani gaskiya ne, ba ɗaya ba ne ba bi ba. Yahudin ya faɗa, Nasaran ya faɗa, to balle mu musulmi. To kaga aya ce mustamirra, mai ɗorewa, Wanda tsawon zamani baya mayar da Alkur'ani tsohon yayi. To duk mai neman aya da gaske, to in ya zo ya ga Alkur'ani, ya ga aya, ya ga ayoyi wanda yake mustamira, mai ɗorewa, ba mai yankewa akan hanya ba. Maɗaukakin sarki ya ce menene? Inna fi zalika, lalle cikin wancan bayani na ayar Alkur'ani, wancan littafi, to la rahmatan, wallahi wani irin jin kai ne kawai, wa zikira, wani irin wato wa'azi ne na musamman, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani. Allah maj'alna minhum. Wanda da kaga Alqur'ani ya ce bai ga aya ba, to kafiri ne, bai da imani ne. Amma duk mai imani ya tabbata Alqur'ani aya ta kai aya. Ci gaba.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar musu da martani. Qul ya Rasulullahi, ka ce kafa billahi baini wa bainakum shahida. An ya isa tsakanina da ku, Allah shine shaida cewa ni na zo da gaskiya. Allah ya alamu ma fi samawati wal ard, yana son duk abin da yake cikin samai da ƙasa. Daga cikinsu kuwa ya san halinku na ƙaryata gaskiya, ya san halina na isar da gaskiya wanda Allah ne ya aiko ni. Wallazina amanu bil batili, wanda su maimakon su imani da Allah suka gaskata ƙarya, suna gurnane, suna kewaye dodo, sun masa tsaka, sun magwalagwalan ido mara kan gado, suka ce su nasu abin bautar ke can. Ta waƙa faru billahi, suka kafircewa Ubangiji. Min kuma daga cikin ku kafiran Maka da irin masu bin taku. To ula'ika humul khasirun, wayancan su ne masu tabka asara. Jama'a, kafiran nan da suka zo suna wato jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin a Maka, yanzu ina sauran ɗaya? Yanzu mutum zai shiga Maka ɗin yana zagin Alƙur'anin? Waye rushe su? To qul kafa billahi baini wa bainakum shahida. Allah ya ba da shaida su ne akan ƙarya, ya ruguje su, ba su ba ɗuriyarsu. In ka taho da rukunin matasa masu ƙarfi da dattijawa da maza da mata da sauran haɗuwar musulunci a duniya, duk wanda ka tare a Maka ka ce masa jikan Abu Lahabi, to sai dai hukuma ta raba ku da shi. Su Abu Lahabi Allah ya yanke bayansu, ba bayani. Amma jama'a, wanda aka ce daga dangin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba sai a ce sharifi ba ko? To kaga Allah ya ba da shaida shine da gaskiya, su ne da ƙarya. Allah ka karfafe mu da gaskiya. Ci gaba.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Wato ɗabi'ar kafirin da da na yanzu da wanda za su zo nan gaba, tunda zuciyar ta lalace ba hujja, to ka toɓara su iri ɗaya. Jama'a, mutum ana taɗin kawo hujja akan abin da kake kai inda gaskiya, ga gaskiya daga Allah ta Alƙur'ani, madadin ya ce shi ma ga tasa hujjar, sai ce to in wanda kake faɗa ɗin gaskiya ce, to Allah ya rikito mar da azaba ta halaka shi. To ya ba da hujja kenan. Idan aka rikita ta halaka shi, ya ba da hujja kenan ko hujja ta dira a kansa? To sai Allah ce yastajilunaka bil azabi, suna gaggawa sun cewa ai maza maza ma a kawo musu azabar ma a duniya ma a kashe su su huta. Aka dai ba da hujja ba kam. Wani wai sunan sa wai menene, wai wani mutum wa'azin tauhidi ya bata mare, ana ce mai baro ta ne ko menene? Eh, Sai sa Alƙur'ani a kansa, mai wai bace wai sunansa mai guduma. A ce wane ne wannan yake ɗora Alƙur'ani a kai zai rantsuwa? Aka ce a wani ɗan ɗariƙa ne, sunansa mai guduma. To kai mai guduma ya ce idan ƙarya yake, Allah ya taka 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 da shi. Sai yana ganin kaman wasa yake faɗa. Wato da ya je Ubangiji ya kama shi, aka ɗaga shi, Ubangiji ya taka taka ɗin da shi. To an ba da hujjar aiko. Ci gaba. Ubangiji ya ce wa yastajilunaka bil azab, suna gaggawa a kawo musu azabar a duniya mana. Allah ya ce wala wala ajalun musamman, ko yan katobara na mushrikai, na kafirai, na yan tantal bateti. Allah ya ce walaula ajalun musamman, in ba dan wani lokaci da muka ajiye na musamman sai ya zo za a yi tashin alkiyama a sa ku a wutar ba, aka bar ku ku kyallin karasawa a duniya, ba dan wannan ba, la ja'ahumul azab, wallahi da azabar ta zo musu a duniya, wutar ta fita ta kama su suna gudu, a hana su mutuwa kowa ya gani. Na ce to ma ba za su iya zolayen mu ba, mun bar su ko sa tuba, ba mai son talikai kaman Allah. Wala yatiyannahum, kuma wallahi azabar za ta zo musu bagtatan kwaram, wahum alhali su la yash'urun, ta inda ba sa tsammani ko sa rai da ba su yi da ita ba, sai ta faɗa musu kwaram. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Allah ce yastajilunaka bil azabi, suna gaggawar wai a kawo musu azaba a duniya. To Allah ya ce wa inna jahannama, tabbas wutar jahannama, wato lamuhitatun, wallahi mai kewayewa ce, bil kafirina, da kafirai, ba ta inda za su bi su bille idan jahannama ta zo musu. Sama da su ita ce, ƙasa ita ce, kwiɓi ita ce, can ciki ita ce, waje ita ce, ta kewaye su ta ko'ina. Yawa wai suna ce ta je ta je, Allah ce za ta kama ku, kuma za ta kewaye ku, ba inda za ku yi ku fita, kuma ba dama su mutu, sun shiga ke can har abada. Allah ya mana tsari. Allah ka nesanta mu daga shirka. Allah ka hana mu shiga cikin gaddama. Duk abin da yake na gaskiya, Allah ka ba mu ikon yadda da ita ciki da bai. Allah ka ba mu ikon aiki na gari, ka karɓa, ka sa mu ci gajiyarsa duniya da lahira. Ci gaba.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Wani ya zo yana tambaya, to ranar da za ta kewaye su ta ko ina azaba ce, ran nawa ga watan nawa? Allah ya ce yawma yaghshahumul azabu, ranar da azaba za ta lulluɓe su, min fawqihim, sama da su azaba ce, wa min tahti arjulihim, ƙarƙashin kafafuwansu azaba ce. Sannan a musu bita da kullu. Ya Allah ya sa mala'iku na azaba waya ƙulu, sai ya ce da su ‘yan wutan kafiran da suka yi katobara a duniya, sai Allah ya sa a ce da su zuƙu ma kuntum ta'malun, ku ɗanɗana abin da kuka kasance lokacin zaman ku na duniya kuke aikatawa. Ku zagi Allah a taro, ku ɗau wani ku ce shi ma Allahn ku ne, sannan ku ɗauki Alƙur'ani watsar, ko ku tuɓe tsirara ku ce ai ko mahaddata ne, inda wani kafiri yana cutar musulmi a ƙasa kaza, ku je ku ce ba ku kuɗi za ku masa, za ku jefa Alƙur'ani a masai a bashi. To a duniyan ma ba ga su can a ɗaɗɗaura ba, ga ɗayan wancan gajeren nan zulumi a gurinsa ya ɓaci. Allah ya ɗora ma bala'i, Allah ya ƙara yawwa. Saboda haka wato mutum ya ce zai ja da Allah, ya kashe kansa da kansa. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Ya jama'ar musulmi, ba wani yanayi Da musulmi zai shiga na tsanani a duniya ya ce to ya rasa yadda zai yi, gara ya ridda. Wallahi ba wannan yanayin, ba wannan yanayin. Ko rayuwa akan addini ko barin duniya. Iza dinu lam yakmul ba ma kanat duniya. Ina jin mai 20 ne yake faɗan haka. Ya ce kan ba addini dai bai shiga wato duniya ma duk gaba ɗaya kar ma Allah ya bata. To kaga kenan ba za a ce ai wai kukin tayi kukin ku ba sallah, sai to kar a je a wulaƙanta ku daina. Allah ya mana tsari. Yawa ko a ce ai sun buɗe fiƙarsu, sun ce idan ba ku daina aikin hajji ba, ba ku daina sallah ba, za su muku tsiya. To duk wanda ya ɗauko ya ce to jama'a su daina can ba bakinsa, to bai halatta mutum ya bi shi ba. Dan menene? Allah ya kira bayansa musulmi masu imani da tauhidi, Allah maja'alna minhum. Allah ya ce ya ibadi, ya ibadi allazina amanu, ya ku bayina wanda suka yi imani, Allah maja'alna minhum. Da wani kafiri ya zo ya ce ya ritsa ka nan gurin mulkin sa ne, in ba ka daina sallah ko ka daina tauhidi ba zai maka kaza. Ta dama gurin ba nasa ba ne, riyawa yayi. Inna ardi wasi'a, tabbas ƙasa ta mai yalwata ce, dan wannan gurin da yake da shi dan ƙyaras ne. In ba ka da yadda za ka yi bar gurin. Fa iya ya fabudun, in ka bar gurin akan mai dan je yin ibada. Saboda haka an tashi ibadar da nan gurin da yake nema ya hana ka da inda za ka koma, fa iya gane ni ni kaɗai in ji Allah, fabudun ku bauta min. Ba a bauta wa Allah da wani. Saboda haka Allah ka ƙara mana imani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.